أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, a azama Allahu ujurana wa ujurakum bi musabina bil Husayn alaihi salam wa ja'alana wa iyyakum min at-talibina bi tha'ri. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na wato mahimmancin ciyarwa albarkacin Imam Husaini alaihi salam, wanda yake zo muku kai tsaye daga wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, da muke gabatar muku da wannan shiri daga wato bainal haramain, tsakanin haramin Imam Husaini alaihi salam da haramin ɗan uwansa Abul Fadl Abbas alaihi salam. Kamar dai yanda shirinmu ya gabata a baya, muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Kamun gabatar da su malam, zan so in karanta namban da za a same mu gare ta domin turo sakonninku da abin da yake da alaka da wala Allah kiraye-kirayenku ko kuma kira domin yin sallama ga Imam Husaini alaihi salam. Nambar kuwa ita ce 0989102527005. Zan ƙara maimaita wannan namba domin kiraye-kirayenku da turo da sakonninku ko sallama ga Imam Husaini alaihi salam: 0989102527005. Muna fatan kiraye-kirayenku da sakonninku domin musharaka da mu a cikin wannan shiri naku. Akarmukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam malam Shamsu.
Muna muku barka da zuwa a wannan mahalli naku mai albarka, kamar yadda muke taya ku da sauran ɗaukacin malaman Shi'a juyayin kisan gillan Imam Husaini alaihi salam. Insha Allah su malam ajiya sun fara yi mana magana kunci a zaman mu da ya gabata akan abin da ya shafi mahimmancin ciyar da Imam Husaini alaihi salam da kuma falala da yake ɗauke da ita. Su malam za su yi tsorawa daga zaman da ya gabata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum, azama Allahu ujurakum wa taqabbal a'malakum. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata jiya, mun yi magana a dunkule a gurguje akan abin da yake da alaka da ciyarwa saboda Imam Hussein alaihi salam. Wanda a zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni da cewa juyayin Imam Hussein alaihi salam makaranta ce, mu'assasa ce da tana da ɓangarori mabambanta. Wannan mu'assasar tana da wasu tubalai da rukunai na asasi wanda akan asasin su wannan makarantar ta ginu. Bayyana soyayya ga Ahlul Baiti alaihi salam, musamman Imam Hussein alaihi salam da muke magana akan makarantar shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ahabba Allahu man ahabba Husaina. Na biyu, raya ambaton Imam Hussein alaihi salam. Na uku, isar da saƙon Imam Hussein alaihi salam. Wannan za mu iya cewa a dunkule wasu ne daga cikin tubalai ɗin makarantar Imam Hussein alaihi salam. Wanda yake nuna yana daga ciki.
Yana daga cikin soyayya.
Yana daga cikin soyayya. Yana daga cikin raya ambatan Imam Hussein alaihi salam. Yana daga cikin isar da saƙon Imam Hussein alaihi salam, saboda za a ce wannan me yasa suke kuka? Za a ce saboda kaza da kaza da kaza da
ya faru da Imam Hussein.
Juyayi Da damuwa da bakin ciki su ma da suna cikin abubuwan da suke ɗabbakuwa, suke karɓa sunan waɗannan abubuwa ɗin. Sa baƙaƙen kaya shi ma yana daga cikin abubuwan da suke karɓa wannan suna ɗin. Muka yi magana a zaman da ya gabata akan ciyarwa. Wanda babu shakka babu kokwanto ciyarwa saboda Imam Hussein alaihi salam wani abu ne da yake karɓa sunan soyayya. Wani abu ne da yake isar da saƙon Imam Hussein alaihi salam cewa wannan me yasa suka zo suna ciyar da mutane, sai a ce saboda suna tunawa da jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da aka yi mishi menene, kunji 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 abu ne. Wannan yasa guraren da ake ciyarwa haɗe suke da menene wannan bayani din, wani lokaci ko dai waƙa, wani lokaci ko kuma karanta abin da yake aukuwa ga shi Imam Hussein alaihi salam ɗin. A zaman da ya gabata, mafi yawa wani lokaci ana maganar mai kama da wannan, abin da yake zuwa a kwakwalen mutane, guraren da suke suna da yanayi ne
na tattalin arziki mai ƙarfi kila fiye da mu,
wanda ya fi namu, wanda ba wai ina cewa duk cikar guraren da ake yi ba irin mu ne, la, ba zai yi ba, wasu kada'an sun fi mu ci gaba. Amma bahasi ba bahasi ne na guri ba, bahasi ne na shi zuciyar mutum da ya kalli al'amarin da kuma yadda ya yarda zai sadauka. Wanda tare da yanda yanayinmu yake da matsalolin da muke ganin muna yi, akwai abubuwa da yawa da muke yi wanda suna cin kuɗi. Kuma lokacin da ake yin su, wani lokaci bai ma zo ma mutane a ƙwaƙwalwa cewa eh, irin waɗannan abubuwan fa wallahi suna cin kuɗi, ya kamata a circire su. Me yasa? Saboda masu yin su sun ɗaukan ma kansu za su yi. So me nake so in ce, shi ɗaukan makai ne da kuma mutum ya ɗauka zai iya sadaukarwa ne. Ba dole 100% sai ka yi na kila wanda yana da tattalin arziki mai ƙarfi, wala kai menene zaka iya yi wanda zai karɓa sunan menene ka ce. A zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni da cewa kowa yana yin abin da zai iya yi ne, sannan ko a guraren da aka ga suna yi, tsarawa suke yi. Wani zai tara kuɗin yake yi, zai rinka ajiyewa, bal ma akwai waɗanda bashi suke karɓowa, bashin da sun san cewa bayan 40 ta wuce ta Imam Hussein alaihi salam, a hankula a hankula a albashin su ko kwadagon da suke yi za su iya biya.
Gafarta mala, afuwan, kamun ku ci gaba, wannan nukuda ɗin da kuka ishara da nuni akan ta cewa wasu bashi suke ci, lallai tabbas na yi fira da wani ɗaya daga cikin waɗanda suke irin wannan hidima ɗin ga maziyartan Imam Hussein alaihi salam irin wannan ranaku, yake cewa a wurin da yake rayuwa an san shi, saboda haka in yana son wani abu zai je, kila yana son kilan shinkafa 10, yana son nama kila kaza kwara kaza, zai ka karɓa bashi ya zo ya dafa ya ba maziyartan Imam Hussein alaihi salam. Bayan ziyarar Imam Hussein alaihi salam ta wuce, a hankali a hankali cikin watannin da za su zo zai riƙa cirewa a albashi ya bayar. Lalle wannan baka da baka wani yake haka to mun wannan nau'i din.
Iya, wato kaga ba bahasi ne na duk wanda ya zo yana sadaukarwa ba wala Allah mai kuɗi ne, la, imani ne da sadaukarwa saboda Imam Hussein alaihi salam. Wannan ina faɗar shi ne saboda wani lokaci, musamman ma wanda yake rayuwa a wurin guraren mu, mafi yawa wasu gurare ana magana su tun da ba ya sani ba ne, yakan sawwara ne. Wannan yasa zaka ga a kwakwalwar mutanen mu da mutum ya bar gurin mu za a yi mai lissafin ya gama yin kuɗi, wanda kuma alhaqu wal insafu ba haka ba ne. Muhimmi a yanda yanayin namu yake, wani abu ne da za mu iya yi ma damar muka yarda za mu iya yi, kuma muka tsara muka lissafa za mu iya yi, musamman ma da ya zama kowa yana yin gudunmuwar abin da zai iya ba da.
Gwargwadon yanayin shi.
Wani Allah wani guga zai iya yi ma mutane. Wannan za ka ga wani guga yake yi. Wani yana da mashin ɗin wanki, zai zo ya a'aza mashin kila ya kai guda huɗu, duk wanda ya kayan shi suka yi dauda zai bashi ya zama omo ya wanki.
Ya wanke.
Wani man takalma zai iya shafa mutane. Kowa da gudunmuwar da zai iya badawa.
Na'am. Wani ma wanda suka gaji ke abin ga danna musu kafafunsu don wannan gajiya ta tattaki da suka yi Ya zan cewa ta tafi.
Yawwa, wannan gajiyar ta tafi. Kaga wannan yana nuna kowa yana da gudunmuwa daidai gwargwadon abin da zai iya badawa.
Da zai iya badawa. Kamar yadda wani wuri yake sharewa yana ɗauke abubuwan da ake zubarwa na ruwa da sauransu.
Wani yake Ake zubarwa. Wannan wani lokaci wani zai ce Shin Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, to zai yi. A makarantar Imam Hussein alaihi salam, irin ka mai jira Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo sannan ya yi, yana da lissafi. Shine ka zo kai bakanci. Allah subhanahu wa ta'ala, kila ina da wani kasuwanci da nake so in yi, ina so ka kama min, ka dafa min kasuwancin nan ya samu karbuwa. Na yi ma alkawari in kasuwancin nan ya samu karbuwa zan ciyar da mutum 10 a rana 40 ɗin Imam Hussein alaihi salam saboda kai. Wannan ba ga bakance ne. Ba ina cewa wai na faɗi sigar shi ba. Na muhimmi mutum ya faɗi sigar da take karɓa sunan cewa
ya yi bakance.
Wanda na faɗa ni ba hukunce hukunce ne ba hasina ba. Malam Ibrahim Abdullahi, wannan bahasin za a iya koma a ji ya sigar take. Me nake so in ce, shi ko da jira kake sai Allah subhanahu wa ta'ala ya baka za ka yi, ba wani mushkila. Zo ka yi bakance. Wannan magana bakance ta fi magana ciyarwa faɗi. Cikin abin da za a iya bakance a kai shine ciyarwa. Wannan yasa duk gurin da suke ciyarwa din, mutumin da yake rayuwa a gurin ya sani cewa akwai lokacin da in suka zo suka ba mutum za su gaya mai bakance suka Yawa, kawai ko taimaka mishi suke yi ko wani abu.
Eh, za su ce bakance ne, kada ya ɗauka kawai kila abinci ne aka bashi. Ko taimaka mashi.
La, kamar yanzu su yana so, kamar suna so ya taimaka musu ne. Alƙawarin da suka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala na ya warware musu wata matsala, yanzu ya warware musu, wajibi ne akan su su cika wannan alƙawarin. Shine suka zo ta hanyar shi ya taimaka musu ya karɓa su cika wannan alƙawarin da Allah subhanahu wa ta'ala yi. Ciyarwa za ta shigo a ciki. Gina gurare. Wala Allah kila akwai baki masu zuwa, wani zai ce Allah subhanahu wa ta'ala in ka yi min kaza zan gina a guri saboda baƙi masu kama kaza in suka zo su zauna a nan guri.
Na'am. Ba sai makaranta kenan ko masallaci ba.
La, ba sai makaranta ba. Alhaƙu wal insafu, masallaci kaga gurin mu ba ma buƙatar wani ya bakance masallaci. Alhaƙu wal insafu wannan yasa yayi yawa.
Saboda yawan shi.
Alhaƙu wal insafu iya wanda muke da shi ya wadatar. Muna da buƙatar bakancen ya zama wani abu ne da yana da rawa a rayuwar al'umma Ta yau da gobe.
Ta yau da gobe.
Kila akwai wasu marayu a unguwa ba su da abinci, ya yi bakance Allah subhanahu wa ta'ala ka san ina so in gina gida mai kama kaza, in ya aure salon alun ba tare da na sha wahala ba, ina son mata kala kaza, ya tsara da abin da yake so. Allah subhanahu wa ta'ala in ka bani zan ɗauki nauyin ciyar da waɗannan yaran saboda Imam Husaini ko saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kila har tsawon rayuwarsu har su girma su iya zuwa kasuwa su nemi na kansu. Wannan lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, yanzu wajibi ne ya ɗauki nauyin waɗannan yaran, ko da ko ya abincin da ya ci zai ba su. Wannan kaga zai zama cewa ya taimaka ma al'umma ta wannan aiki. Wala Allah kila shago zai gina ya ba marayu, ya ce ga shago nan zan gina shago, Allah in kai min duk abin da kuɗin hayar da ake ɗauka na wannan shago ɗin na sadaukar da shi a rinka hidimta wa marayu. Me nake so in ce? Akwai bakance saboda Imam Hussein alaihi salam wanda ya fi ciyarwa faɗi. Asibitoci da za su iya shigowa a ciki, warkar da mara lafiya da zai iya shigowa a ciki, wanda ma al'asafi shadid a guraren mu fil amal aglab in ana magana bakance abin da yake zuwa azumi, sallah, maulana, salati, wannan da abubuwa ne da suna da kyau, amma ya kamata tunda wani abu ne da zaka nemi Allah ya yi ma. Ban ce sallah ba ta da kima da daraja ba, kada'an tana da shi, amududdini ce, azumi yana da falala, amma akwai abubuwa da yawa tun da kai yanzu Allah kake so ya warware ma, taimaka ta hanyar abin da Allah ya warware ma, ka warware ma wasu bayan Allah matsalolinsu. Maimakon ka zo ka taƙaice shi da azumi, ka taƙaice shi da sallah, ka taƙaice shi da salati, la aqalla Allah zaka nema ya baka.
Kuma malam, ita ma wannan za ta zama wani juzu'i ne na ibada, illa ibada da take da alaƙa da muhallin da ɗan adam yake rayuwa, misali inda yake in ya taimaka ma wasu misali, ba kawai sallah ce ibada ba wala Allah.
Sosai. Malam Shamsu, musamman ma ai kaga yanzu muka ɗauki misalin maraya, abincin shi kada an ciyar da shi, kasan ya fi na filfili.
Kadda Allah da ciyar da shi ya fi ladan nafila.
Na'am.
Wannan sallah ta farilla a muhallinta take.
Na'am.
Amma na filfili kada an ya zo ya ɗauki marayan da bai sanya za a iya ci abinci ba, shi kanshi in aka ce mai shi zai karɓi aiki, wanne ne zai fi saurin karɓa? Zai ce mai ciyar da wannan marayan ya rayu, ya samu ƙarfin da shi ma zai yi sallah, ya samu ƙarfin da shi ma zai yi salati, ya samu ƙarfin da shi ma zai azumi, gashi nan gashi nan zuwa abin da ya kada'an zai ce wallahi wannan ya fi taimakawa. Wannan babu shakka ba wai muna cewa sallah ba ta da kima da daraja ba ne, la, wannan kana neman Allah ya warware ma wata matsala ce ba. Ya kamata ka yi ma Allah wani abu da kai ma za ka warware ma bayan Allah
wata matsalar su.
Yanzu haka kawai ka tashi za ka yi nafila dubu, la mushkila, kai na filfilin ka dubu. Amma yanzu Allah subhanahu wa ta'ala kake so ga wata matsala ya warware ma, la akalla ka sharɗanta ma Allah subhanahu wa ta'ala za ka warware ma wasu bayan shi
matsalar su, kila ko biya ma wasu bashi misali,
ko biya ma wasu bashi. Wanda kuma a makarantar mu Alhaqu wal Insaf wannan tubali na bakance yana warware matsaloli masu yawa
a cikin al'umma.
A cikin al'umma. Yana samar da abubuwa masu yawa a cikin al'umma. Wannan yasa zaka ga akwai asibiti, bakance ya samar da ita, ko akwai asibitoci, akwai makarantu na addini, akwai makarantu na zamani, akwai guraren aiki, akwai duk wani abu da ka sani na ci gaba, sai ka tarar da cewa akwai wani da shi bakance ya gina. Wannan yasa za ka tarar da wani kafaren guri a ce wannan gidaje ne aka gida saboda Imam Hussein alaihi salam, ko saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko saboda Imam Ali alaihi salam. Wato yayi bakance cewa ladan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Imam Ali alaihi salam ko Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
Wannan zaka ga a cikin rayuwar al'umma wani ɓangare ne na juyayi da yana da rawa da yake takawa a al'umma, wanda kamar yadda na faɗa a jiya, kamar yadda mun fi kowa buƙatuwa da ciyarwa, mun fi kowa buƙatuwa da irin wannan bakance ne. Bakance nan ba cewa aka yi yanzu zo ka yi ba, la, cewa aka yi ka ce ma Allah ba ni. In Allah subhanahu wa ta'ala ya baka sai kai mishi aiki.
Kamar wani nau'in mu'amala ce bawa da Allah.
Yau mu'amala ce Kulla mu'amala ce za ka kulla da Allah subhanahu wa ta'ala. Bahasin da na yi jiya, wani zai ce ai wannan na bayan Allah ne mumini, la mushkila, la akalla dai ba wani musulmin da dai bai da imani in Allah ya bashi zai iya ba Allah.
Na'am. Ka ba Allah subhanahu wa ta'ala.
Ka ba Allah Subhanahu wa
Insha Allah gafarta malam, zamu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai su malam sura daga inda suka tsaya. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah.
Imam Ja'far Sadiq, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya ce duk wanda ya fita gidansa da nufin ziyarar kabarin Imam Husaini, amincin Allah ya tabbata a gare shi, dan Aliyu bin Abi Talib, idan yana tafiya a ƙasa ne, to Allah zai rubuta masa lada ɗaya a kowane taku da yake takawa, haka kuma zai goge masa zunubi ɗaya a kowane taku ɗin.
Masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku da yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa, wanda yake zo muku kai tsaye daga nan tsakanin haramin Imamu Husaini alaihi salam da ɗan uwansa Abul Fadl al-Abbas alaihi salam. Su malam suna tattauna mana ne akan maudu'i mai matuƙar muhimmanci a rayuwarmu ta yau da gobe, musamman a al'umma, ko mu ce abin da ya shafi rage ma al'umma zafi. Wato su malam suna yi mana magana akan muhimmancin yin bakance albarka Imam Husaini alaihi salam, ta yadda in kuka biyo mu a cikin wannan shiri namu na yau, insha Allah za ku ji cikakken bayani yanda bawa yake kulla alaka da mu'amala tsakanin shi da Allah ta tattalin arziki, yanda zai samu riba ga wannan mu'amala ɗin da ya kulla tsakanin shi da Ubangiji. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. A kar mu kuma Allah barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Insha Allah su malam za su yi ɗorawa daga inda suka tsaya.
Yawa, to Malam Shamsu, shine bayanin da aka yi.
Na'am.
Shi kaga bahasin da muka yi jiya, wala Allah wani zai ce na muminai ne, wala Allah ya ce daraja na farko, ko kuma muminan da za su iya sadaukarwa. Amma bakanci wani abu ne da kowa zai iya yi. Ba wani shakka, ba kokwanto, ba wani mutum a cikinmu wanda bai da bukatu da yake so ya bijiro ma da Allah da su. Bai da wata abu da yake so, wani hadafi da yake so ya haƙaƙa a rayuwar shi, sai ya zo ya yi bakancin nan. Allah subhanahu wa ta'ala, in ka haƙaƙa min hadafi kaza, zan yi abu kaza, zan ɗauki nauyin karatu kila marayu biyar, zan gina shago, ribar shi a rinka kuɗin hayan shi a rinka ba marayu, zan gina gidaje, muminan da ba su da muhallin zama in ba su su zauna har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kore musu, zan yi kaza, zan yi kaza. Wani abubuwa ne da ɗan adam zai iya yi bakancan, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mishi burin shi na haƙaƙa wannan hadafin nashi, sai ya zama ya cika ma Allah subhanahu wa ta'ala alƙawari da ya yi.
Na'am, gafata malam, muna da saƙonni guda biyu, afuwan tare da neman izini gare ku zan karanta su daga masu bibiyan mu. Mai saƙo na ɗaya yana cewa salamu alaikum, Alwilaya TV Hausa, kuna tare da Lawali a Niyami, Nijar. Ina gaishe da wala Allah Malam Judi ya so ya ce, sai ya rubuta Malam Haruna tare da kai mai gabatarwa, a tashi lafiya. Wannan saƙon gaisuwa ne zuwa ga su malam. Sai mai sako na biyu tana cewa assalamu alaikum, ni ce maman Ahmad daga Kano. Malam Shamsu, ina so ka yi wa Imam Husaini sallama a madadina. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Kafarta malam, wannan sallama ta nema daga Imam Husaini alaihi salam, saboda haka za mu yi wannan sallama din a madadinta. Wala Allah da duk wani wanda yake sauraron mu, yake bibiyan wannan shiri a yanzu, muna fatan Allah alfarma Imam Hussein alaihi salam ya karɓa wannan sallama din. Assalamu alayka ya Aba Abdullah wa alal arwah allati hallat bi thina'ik. Alaikum minni jami'an salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-lailu wan nahar wa la ja'alahu Allahu akhir al-ahd minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah su malam za su iya ci gaba.
To Malam Shamsu, abinda nake cewa shi wannan sakafa din da wannan wayewa din ta bakance, in muka iya aikata ta a cikin al'ummar mu, akwai abubuwa da yawa da muna ganin cewa suna da matsaloli ko ba za su warwaru ba, wanda yanzu za su warware. Wato in ka kalli al'ummar mu, muna da wasu abubuwa da a cikinmu za ka gansu suna gudana, amma in ka tafi wasu al'ummu so za ka ga irin waɗannan matsalolin ba sa aukuwa. Ɗaya daga ciki, muna da wani al'ada cewa abu in aka ce na Allah ne, to za ka ga rigingimu sun yawa a ciki. Wanda ya da gaske a guraren mu ana rigingimu in aka ce na Allah ne. Amma za ka ji wani guri za ka ga wannan aikin da na Allah ne, amma ba irin wannan rigingimu.
Na'am. To ko me yake kawo wannan gafarta
Yawa, ɗaya daga ciki abin da yake haifar da irin wannan mushkila din, mu mun ɗauka aikin Allah kamar na bara ne in sa hatta ayyuka. Yanzu lokacin da aka ce ana so a yi wani aiki na Allah, a ce wani kawo naka, kawo naka, kawo naka, wani bisa ɗabi'a wani lokaci dan adam zai gaji. Za a iya zuwa ya ce ya ba da ai, ko kuma ya zama iya keɓantattun mutane ne za su iya badawa. Ta yadda in ka je wasu gurare a sasan ma baka jin an tashi yin aikin Allah ana cewa wani ya kawo. Me yasa? Ɗaya daga cikin abin da yake warware matsala akwai bakance. Bakance mutum ne da kanshi zai ɗaukan makanshi. Ba zuwa kai ka zo ka ce mai wani ba. La, ce ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bani, Allah ya bashi. Yanzu shi kuma wajibi ne ya ba Allah subhanahu wa ta'ala Kaga wannan ba magana a zo a ce ya ba da.
ya ba Allah, ta hanyar bayan shi.
Wannan yasa Maimakon mu zo mu mai da shi bara, la wani kaɗan kana da buƙata, ba wani mai harakoki da waye da buƙata, har da wanda bai da harakai yana da buƙata, la akalla yana son harakai. Zo ka wa Allah subhanahu wa ta'ala bakanci. Daidai abin da ka sani za ka iya yi, in Allah subhanahu wa ta'ala ya biya ma wannan buƙatar, ka biya. Saboda haka zai taƙaita mana in bai naɗe mana tabar mabara ba abin da ya shafi al'amarin addini ba. Bai buƙatar bara. Iya wannan bakancan in aka tsayu da shi da surar da ya kyauta da dacewa, duk waɗannan abubuwan da ake mabara yanzu za ka nemi maganar bara a cikinsu babu. Hatta kuma masu bara masu karatun addini da sauransu ila akirul qa'ima. Wannan yasa wasu gurare mai karatun addini bai buƙatar ya bara. Ba bara ba ma, zaka ga daidai gwargwado zai iya rayuwa rayuwar da kowa yake rayuwa. Wala Allah ma irin guraren mu wasu su ce rayuwar masu kuɗi yake. Wannan bakance din zaka ga gurin da zai zauna wani ne ya zo ya wannan bakancin. Wannan yasa wasu guraren da aka ci gaba zaka ga gidajen har da waɗanda suka gina gidajen zaka yi ta ganin sunayen su, ba wani mutum ne gwamnati ba ko kuma malamai ne suke fito da kuɗaɗe a wasu ayyuka suna yi ba, la mutane ne dai ta hanyar menene wannan bakance ne. So abin da nake so in ce na farko, zai rage mana matsalolin bara da sunan addini. Na wasu abubuwan bai buƙatar bara, kamar yadda wani lokaci kuɗaɗen da ake kashewa da sunan ayi addu'a ya ba buƙatar kashe su a ba wani mutum ɗaya su ya addu'a. La ta hanyar bakance Allah subhanahu yanzu biyan kuɗi ba na cewa wai kar a ba da kuɗi a yi addu'a ba ila akiril kala, kowanne a muhallin shi. Amma ɗaya daga cikin hanyoyin da yake warware yake na ɗan tabarmar biyan kuɗi a yi addu'a akwai menene? Bakance a ciki. Saboda wani abu ne kake nema Allah subhanahu wa ta'ala ya ma. Allah subhanahu wa ta'ala zo kai min akwai makaranta ta addini misali a unguwanmu da mutane kowa ya yi fantar da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ina so ka bani kaza, ka roƙi Allah ya baka abin da da gaske za ka iya gyara makaranta. Wa kake nema ya baka? Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka nemi abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai baka, ka warware wannan matsalar makaranta. Daga wannan lokacin da Allah ya baka, yanzu wajibi ne a warware wannan, ka warware matsalar wannan makaranta. Ta wannan hanyar yanzu magana a zo ana cewa makaranta Allah ce a yi dan Allah ba kuɗi ila akirin ka'ima ta warware. Saboda yanzu an samu wani bawan Allah ya nemi Allah ya bashi, Allah ya bashi, ya ɗauke matsalar wannan makaranta. Wani lokaci sai sana'a ce ake so a samar ma matasa masu zaman banza sun yawa a unguwa. Allah subhanahu wa ta'ala ina da buƙata kaza, kila dan kwangila ne, ina neman kwangila a guri kaza. Allah subhanahu wa ta'ala na yi alkawari in aka sa na samu wannan kwangilan matasa guda 30 a unguwan nan zan sama musu aiki.
Gafata malam, a nan tambaya za ta shigo la'akari da cewa wala Allah wannan bahasi da su malam suke bayani akan shi kamar wani sabon abu ne a al'ummanmu ko kuma wani zai ji shi kamar wani sabon abu haka misali. So gafata malam, wani zai iya tambaya, shin da gaske ne wannan abun idan bawa ya yi ma Allah wannan alwashi din, da gaske Allah yana ba shi abin da ya nema na arziki din domin shi ma ya cika ma Allah nashi alkawari? A nan ne zan so idan su malam suna da wani misali rayayye a hannunsu na wani, ko da ko ba su ambaci suna ba, saboda ƙarfafa mutane ya zama na cewa sun ƙara samun yaƙini, kila kamar wata tajriba, wani abu da malam ya gani da idanun shi cewa eh lalle wasu din sun yi kuma Allah ta'ala ya cika musu din ya ba su wannan, saboda karfafuwan masu kallo. Afuwa.
To Malam Shamsu, shi misalsalansa insafi suna da yawa.
Na'am.
Wanda muka zo muka ɗauki kisar da mutanen ita suka fi rikewa tunda ita aka fi gaya musu.
Na'am.
Kisa azumin Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Wannan Imam Ali alaihi salam ya yi bakance ne idan Imam Hassan da Husaini suka samu lafiya zai yi menene?
Na'am.
Zai yi azumi.
Na'am.
Kisar kowa ya santa. Sun samu lafiya, kada'an sun samu lafiya.
Na'am.
Ƙalla babu mubalaga yana da wahala 40 Ashura Imam Husaini alaihi salam ta zo ma damar kana rayuwa gurin da sakafa da wayewar bakanci take aiki, sai kaga gomomi masha Allahu ga su nan suna tare ka a hanya su ce ma ga abu kaza bakanci suke ma Allah. Baka tarar da wasu sun gina makarantu saboda su cika bakancin da suke ma Allah subhanahu wataala. Zaka tarar da wasu nau'ukan cutuka da maganin su yana da wahala, wani yawa biya ma Allah bakancin, in Allah ya biya mai buƙata zai rinka warkar da masu irin wannan cutar kyauta.
Ka gansu ga sunan masha Allahu barakallah, misalsalan su in ma damar mutum na rayuwa abin da bakance ya zama sakafa da al'ada din gurin zai tarar da su ba su da ƙididdigowa.
Na'am.
Illa kuma wannan wani abu ne da mutum ya gwada mana.
Ya gwada kenan.
Ya gwada ya gani. Kawai ya je ya tuntuɓi, musamman ya koma bahasin da Malam Ibrahim ya yi na juyayi da hukuncin shi akan bakance, ya ga ya ake bakancen da sharuɗan shi, sai ya zo ya gwada ya gani mana. Tunda muna da bukatu masu yawa, sai mu zo mu yi ma Allah subhanahu wata'ala bakancen nan, sai mu gani yana warware matsaloli masu yawan gaskan gaske. Wala Allah wani lokaci kuɗin mutum ne suka makale, ya biya bi sun ki fitowa, ya yi ma Allah subhanahu wata'ala bakance, Allah kawai ya sa wani sharaɗi da yake da kima da daraja. Kaga kamar ne so ya aure, saurayin da yake so ya aure ya zo ya ma Allah bakance, amma ba ya ce Allah ya bashi abin da yake nema ya aure ba, zai yi sallah ila akirin ka'ima, yana da nashi kima da daraja, amma ya zo ya samu wani maraya da zai rinka talaban ma, ko da kuwa ya abincin gidan shi ne, ya ce na yi alkawari Allah subhanahu wa ta'ala kullum dai muka ci to wannan marayan zai ci, ta yadda zai zama ya cika sharuɗan bakance, sai ya zuba ma Allah subhanahu wa ta'ala ido, abin da yake buƙatar ya yi ƙoƙarin shi, ya ci gaba da ƙoƙarin shi, ya gani Allah subhanahu wa ta'ala zai. Abin da nake so in ce, wannan abu ne waƙi'iya ce, alhaqu wa insafu, real da reality ne, baya karɓar inkari. Illa kawai guraren mu kamar yadda ka faɗa ba baƙo ba ne, illa kawai bakancen malamai masu bayanin addini akwai abin da suka ba muhimmanci suka ƙyale bakanci, wanda alhaƙu wal insafu bakance da wannan surar da nake faɗa ya fi amfani a gurin al'ummar mu akan wasu abubuwa da malaman suka mai da muhimmanci akai, wanda wani lokaci ya ma fi su zo su yi ta wa'azi a ciyar, ce a taimaka wanda ya kaza, Allah subhanahu wataala dukiyar ne tare da kai ya ba da, in baka ba wani ya ce ba Allah zai ma lala, zo ka sashi ya bakance mana. Allah akalla ko yana da ita yana so ta ci gaba da bunƙasa, yana da matsaloli masu yawa, zo ka sa ya bakance ta wannan hanyar ya ɗauki nauyin wasu bayan Allah. Shi ba zai gwaranta musu ba, taimakon su yake yi ba, la ba taimaka musu yake yi ba, wajibi ne akan shi wannan aiki. Allah ya bashi yawa Allah alkawari, kuma dole menene ya ba da, zai iya yi saboda Imam Hussein, zai iya yi da manzon Allah, zai iya yi da dukkan ayyuma alaihi musallallahu maulana in ma kila wala Allah ba salafi ne, zai ce shi ba zai yi saboda kowa, la mushkila, kar ka yi saboda kowa, ba kai ba kancan nan Allah subhanahu wataala ya baka, ka kidanta ma al'umma da shi.
Na'am, gafarta malam, da yake za mu je hutun rabin lokaci, insha Allah idan muka dawo sai su malam su daga inda suka tsaya. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci wanda yake zo muku kai tsaye a wannan tasha taku ta Wilaya TV Hausa daga tsakanin haramomi guda biyu masu albarka, wato haramin Imam Husaini alaihi salam da ɗan uwansa Abul Fadl Abbas alaihi salam. Kamin mu ba su malam dama, gafarta malam, guda uku da suka zo daga masu za mu karanta su tukuna su malam su masu kallon daga inda suka tsaya. Mai sako na ɗaya ya zo ne daga Jawad Zakariya Muhammad a jihar Kano, inda yake cewa Malam Judi, Allah ya ƙara lafiya. So ilahi amin, wannan addu'a yake yi zuwa ga su malami. Sako na biyu yana cewa muna da bukatu a miƙa mana gaisuwa wajen Imam Hussein alaihi salam da sauran sahabbansa, Allah ya cika mana burinmu. Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al Hussein. Muna roƙon Allah ya cika ma waɗannan bayan Allah da burin nasu. Wannan sako ya zo ne daga Jawad Zakariya Muhammad, Kano, halkar Ƙofar Waika. A masu kallon mu masu girma, kamun ba su malam dama, wannan majal ne naku na tura saƙonni da wala Allah ya kira ko tambaya ko abin da yake da alaka da wannan. A duk wani wanda ya roƙi Allah subhanahu wataala daga masu kallon mu, Allah ya cika mashi burin shi albarka Imam Hussein alaihi salam, sawa'un ta hanyar wannan bakance ne da su malam suke magana, ko ta hanyar ciyarwa, ko ta hanyar addu'a, babu laifi ya turo da saƙon tajirbar da ya samu na abin da ya roƙi Allah da kuma karɓa mashi da yayi, domin ya zama cewa sauran masu kallo sun amfana sun kuma samu karfafuwa ta wannan janibi din.
Gafarta malam, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci.
To barka ka dai.
Insha Allah su malam za su yi
daga abin da nake cewa, mun kaddara cewa wani kila shi ba zai saboda ma'aiki da ahlul bait ba, la mushkila. Amma ba wanda yake cewa dole sai kai da sunan na ma'aiki ne ko na manzan Allah ko na Imam Hussein. Lala, yanzu kai ka ce Allah muhimmi kawai kai Allah subhanahu wa ta'ala in kai min ni kuma zan yi kaza. Ya zama cewa akwai wani abu da zai koma ma al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda kuma akwai matsaloli masu yawa da maimakon mu tafi zuwa roƙo addu'a ila akiril qa'ima, ta wannan hanya din za a warware su. Da wani lokaci za ka ga in aka ce mutum ya yi ta kawowa ya ta kawowa, lokaci za ka ga ya gaji da kowane irin dalili. Amma in ya zama shi da kanshi yawa Allah subhanahu wa ta'ala alƙawari, in Allah ya bashi zai ba Allah. Wannan yana nuna lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi yana kwaɗayi gobe Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi. Illa wani zai ce me yasa kuke jingina shi da manzon Allah da ahlul bait alaihi wasallam? Mujarradin jinginawa din yana da tashi falalaci da ta bambanta da mutum in bai jingina ba. Lokacin da kake cewa wannan abin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, to na fa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda babu shakka lokacin da ya zama na ma'aiki, kai ma ka san ya bambanta da a ce wani aiki ne da ya gangaro daga gare ka. La wani abu ne da yana da kadarin shi da ya sha bamban da a ce kai kadai ne ya zama cewa ka ba da wannan. Wannan kuma wani abu ne mai rayuwa a gurin da waɗannan sakafa ɗin take. Zai ta ganin abubuwa masu ishara da nuni da masu na kama da haka. Ko da yake ba da labari, ya je gurin zaman makokin Imam Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai aka ba shi shayi, sai ya ga shi ya za a zo a ba shi shayi, ya sha rabi ya aje shayi. Bayan an gama da dare ne ya je ya kwanta yana bacci, sai ya ga ya mafarkin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Take ce mai, ya aka yi na baka shayi ka sha rabi ka ajiye? Ya ce wallahi ai ban ɗauka na ke ba ne. Ta ce na ba ne, duk abin da ake badawa da sunana kamar ni ce nake ɗaukowa ina badawa. Wannan yana nuna na baka ka sha rabi, menene ka ajiye. Wannan kuma mujarradin ishara ne, ban na cewa wala Allah mafarki hujja ba ne. La, shi lokacin da aka ce nasu ne, wannan yana nuna nasu ne. Wannan yasa zaka ga Imam Ali alaihi salam yake layyada sunan menene ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yasa har yanzu akwai mu'minan da suna wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam layya. Suna wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam layya, suna wa Imam Hussein layya, suna wa Imam Mahdi alaihi salam layya. Mutum ma zai iya yi ma menene mahaifan shi. Wannan wani abu ne a risala a mariya malamai sun yi fatawa da cewa za a yi muhimmi. Ni me nake so in ci, jingina shi kamar neman albarka ne. Kuma shi kan shi wanda zai karɓa, in aka ce na Imam Hussein alaihi salam ne, to ya fi karɓar shi dai, saboda wani lokaci wanda zaka ba wai ya fi ƙarfin abin da zaka ba shi ba, in za a kalli abin da ka ba shi. Amma sakamakon ka ce mishi na Imam Hussein alaihi salam ne, zaka zai karɓa. La wani lokaci zai zo ma ya shiga layi.
Kwarai da gaske.
Wani yasa zaka ga mutane da yawa suna shiga layi, ta yanda wani da zaka kalli wayar da take hannun shi ka sani ya fi ƙarfin abin da za a bashi.
Ala mutum zai faka babban motar shi da iyalan shi ya fita ya bi layi ya karɓi shayi ko ya karɓi abun sha mai sanyi haka da sauransu.
Wanda motocin miliyoyin kuɗi ne. Amma me yasa yana kallon cewa wannan na manzan Allah ne ko na Imam Husaini ne? Baya kallon shi a matsayin na wani mutum da ya zo akan hanya yana ba shi kyauta.
Na muna da sako haka tana cewa assalamu alaikum, nima ina baran a yi mini sallama da ziyara irin wacce aka yi wa Maman Ahmad, kuma a roƙa mana Allah ta'ala ya sa shekara mai zuwa mu samu zuwa ni da ita, daga Narjis Abdullahi Kano. So assalamu alaika ya Abu Abdullah wa alal arwahi allati hallat bi thina'ik. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa musu wannan buƙata din da sauran bukatun dukkanin masu kallon mu da al'umman musulmi, musamman mabiya wannan makaranta ta iyalan gidan Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi. Na'am, ga
To Ta ce irin na baka kammala mata.
To gafarta mala, ai da yake lokacin ne.
La mushkila, tun ta ne ma ka kammala mata iya abin da lokaci zai ba da ba.
To insha Allah, gafarta malam. Assalamu alayka Aba Abdullah wa alal arwah allati hallat bi fina'ik. Alaikum minni jami'an salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar. ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna fuskantar haramin Imam Hussein ne alaihi salam. Muna fatan kuma ku halarto da wato ruhinku domin karɓa bukatunku daga Imam Hussein alaihi salam kai tsaye. Allah ta'ala ya karɓa mana. Muna godiya gafarta malam da damar da kuka ba da aka yi musu yanda aka yi mu wacce insha Allah. Afuwa.
So shi wannan wani abu ne da insafi mutane za su iya gwadawa. Musamman ma a ire-iren waɗannan shirye-shiryen na kai tsaye, su gwada su gani. Wannan ba na so in ba da kisoshi ne, illa akwai waɗanda suna da matsalar da ta irin wannan hanya ɗin ne Allah subhanahu wa ta'ala ana irin shirye-shirye na kai tsaye na Imam Husaini kai tsaye zama cewa sun isar da bukatunsu kuma ta warware kuma a nan take, kuma abin da sun yi iya ƙoƙarin su ta warware ya kasa warwarewa. Wannan waƙi'iyya ce mutum zai iya gwadawa, musamman ma kaga muna da ziyara ta nesa, muna da ziyara ta kusa. Yanzu sakamakon ci gaban zamani, ziyarar nesa ba kawai kana nesa ba ne ba ka ganin haramin Imam Hussein alaihi salam ko Abul Fadl al-Abbas ba, musamman ma da ya zama kayi bayani nake ƙarin bayani. Kaga a gurin da kake fuskanta yanzu, kai kana fuskanta haramin Imam Hussein alaihi salam ne, wanda zai zama ni na bashi bayani, ni kuma ina fuskantar na Abul Fadl al-Abbas, kai kuma ka bashi. Wannan yake nuna lokacin da kake musu sallama kai tsaye din kana fuskantar Imam Hussein alaihi salam ne. Ta yanda yanzu da lokacin da kake wani zai yi sallamar kai tsaye, in ana nuna ka zai zama shi ma sallamar shi kai tsaye yana fuskantar Abi Abdullah Abil Ahrar Imam Hussein alaihi salam. Muhimmi abin da nake so in ci, juyayin Imam Hussein alaihi salam juyayi ne da zai iya gina al'umma insafi, kuma zai iya kawo gyara a cikin al'umma, kuma yana da matsaloli masu yawa da zai iya warware muna. Akwai abubuwa da yawa da mun ɗauka in an ce na Allah ne suke da wannan matsala, alhali mu ne muka samar da matsalar, mu ne muka ɗauka abin Allah bara ake ma Allah subhanahu wa ta'ala, alhali la, aikin Allah bai buƙatar awa Allah bara, amma za a iya ƙulla mu'amala da Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai bayan Allah da za su iya ba da ba mu'amala, akwai wanda la bawan Allah ne, yana da imani amma yana da bukatu, bai da mushkila. Allah yana son irin wannan mu'amala ne, ya so ya kulla mu'amala da Allah subhanahu wa ta'ala, in Allah ya mishi shi kuma ya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan sakafar in ta wanzu, muna da matsaloli masu yawa da a cikin al'umma za ta warware. Muna da abu na uku mai suna menene? Waƙafi. Abinda Malam Bahaushe yake ce ma da sadaka jariya. Ruwayoyi ne suka zo suka kira shi da suna sadaka jariya. Ɗaya daga cikin wanda ya ƙara bayyana wannan sadaka jariya da sura mai kyau akwai Imam Ali alaihi salam. Wannan ɗaya daga cikin aikin da Imam Ali alaihi salam ya yi shine faɗa da talauci da yaƙar talauci. Wannan yasa Imam Ali alaihi salam yake cewa talauci law tamathala, da ya bayyana a matsayin namiji, da tuntuni na warware. Me nake so in ce? Sai aka wayi gari Imam Ali alaihi salam ya samar da abubuwa masu yawa da suka warware ma mutane matsalolinsu na rayuwa, wanda har ta kai ya yi waƙafi na abubuwa cewa duk wani mai karɓa sunan Banu Hashim, to ma damar wannan abin yana wanzu, to akwai buƙatar ya zo a nan ya amfana da wannan waƙafin da Imam Ali alaihi salam ya ce in aka rasa Banu Hashim, sauran al'umman musulmi. Me nake so in ce? Akwai waƙafi. Waƙafi kaga mafi yawa malamai in suna bayanin shi kaga masallaci suke magana, wanda alaƙuwal insafu, alhamdulillah, masallaci yana da kima da daraja ba ta wasa ba. Akwai guraren da zaka ga ba masallaci ne, wannan kaga ayi bayanin a gina shi yana da muhimmanci, amma zaka ga mafi yawa al'ummar mu, alhamdulillah, muna da yawan masallatan nan, amma akwai abubuwa da yawa da ba mu da su na bakanci. Ya kamata bakancin na ɗauke shi daga bahasin masallaci. Wannan filin da zai iya gina masallaci da shi zai iya zama shago.
Shagon nan ko koda na ɗaukar nauyin wani masallaci ne, maimakon ya zo ya ƙara masallaci na bakwai a cikin unguwa, ya gina wani shago, ya ce kuɗin da ake ba shagon na masallatai guda shidda da muke da su a unguwa a ɗauki nauyin aikinsu. Wannan kaga zai zama ya rage aikin. Yanzu a tashi ana wa'azi, speaker masallaci ta lalace, tabarmar masallaci ta lalace, a taimaka mishi. In ma zai gina masallacin, to muna buƙatar wani masallaci ne da yana haɗe da menene shagunan da suke ɗaukar nauyin masallacin. Bai da buƙatar ya gina shi kuma a dawo ana barar ya za a yi a tafi yadda al'amarin masallaci.
Na'am, gafarta malam, muna da sako haka wala Allah na ƙarshe tare da ƙwarewar lokaci. Yana cewa, malam, ina da tambaya, yanzu idan ina son wata yarinya zan iya yin bakance?
Zai iya yi mana. Kawai ya yi bakance, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya aure ta, akwai wasu bayan Allah, musamman marayu ma, ya ce akwai wani maraye da ya sani ko kuma ya alkawari maraye yana da kwano a gidan shi, zai iya.
Na'am.
Kuma ya gwada ya gani menene zai faru. Illa kawai in Allah ya cika mishi burin shi, wajibi ne ya cika ma Allah subhanahu wa ta'ala alkawarin shi. So abin da nake so in ce, wakafi shi ma wani abu ne da yana da rawa da yake takawa, kuma yana warware matsalolin al'umma, wanda maimakon bahasoshin da malamai suke ta yi akan masallaci, a ɗauke shi daga masallaci, tunda alhamdulillah muna da arzikin masallatan nan. Guraren da babu masallaci wannan kaga sai a zo a gina masallaci, amma guraren da akwai shi, ba wakafin nan ya tashi daga bahasin menene masallaci. Muna da buƙatar makarantu, muna da buƙatar asibitoci, muna da buƙatar guraren da za a rinka koya ma matasa aiki, muna da buƙata, muna da buƙata. Wannan yasa zaka ga a guraren da shi ma wannan wakafi din.
Afwan, gafarta malam, na yanke kuɗi lokaci ya mana abin illa ga sako guda biyu.
Na ba lokacin su ne.
Tana cewa sannan mamanmu Rabi Sanusi Inuwa a makafin dala ta ce dan Allah a miƙa mata gaisuwa wajen Imam Husaini, sannan tana gaida Malam Judi, Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana, daga John Zakariya Muhammad a halkar ƙofar Waika Kano. So, assalamu alaika ya Abu Abdullah wa alal arwahi allati hallat bi fina'ik. Muna yin wannan sallama din a madadinta, Allah ya biya mata da bukatunta.
Yau Na ba mu da gaggawa, tilkal amsal nadribuha linnas.
So lokaci yayi mana hali ne, gafarta malam. Na Insha Allah idan Allah ya mana zama na gaba sai su malam su daga inda suka tsaya. Muna matuƙar godiya gare ku da wato a madadin masu kallon mu da waɗannan bayanai naku masu albarka. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi ya mai da ku gida lafiya. A masu kallon masu girma, nan muka zo ƙarshen wannan zama tare da mu, su halarto da rayukansu da ruhinsu tare da ni da ku mu yi mai Imam Hussein alaihi salam sallama ta bankwana. Assalamu alayka ya Aba Abdullah wa ala arwahi allati hallat bi fina'ik. Alaikum minni jami'an salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى